Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi wasu sabbin naɗe-naɗen da za su taimakawa gwamnatinsa. Al'ummar wasu yankuna a jihar Zamfara sun koka matuƙa kan matsalar rashin tsaro da ta addabi yankunansu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi martani ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya aminta da naɗa sabbin shugabannin likitoci da masu ba da shawara na musamman da manyan mataimaka na musamman a gwamnatinsa. Sabbin naɗe-naɗen dai sun yi daidai da ƙudurin gwamnan na inganta da kuma kawo nagartattun mutane a cikin gwamnatinsa. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, inda ya ce sabbin naɗe-naɗen sun haɗa da daraktocin likitoci guda biyu, masu ba da shawara na musamman guda huɗu, da manyan mataimaka na musamman guda biyar, da mataimaka na musamman guda biyu. Inda ya ce gwamnan ya aminta da naɗa Dr. Aminu Muhammad a matsayin shugaban asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura da kuma Dr. Amina Hassan a matsayin babbar daraktan lafiya ta babban asibitin da ke Gusau. Bugu da ƙari, gwamnan ya aminta da naɗin Muhammad Gado Anka a matsayin mai ba da shawara na musamman kan harkokin al'umma da Nura Almajir a matsayin mai ba da shawara kan samar da ayyukan yi da Bala Umar mai ba da shawara kan hulɗa da gwamnatoci da dai sauransu. Al'ummar wasu yankuna a jihar Zamfara na cikin mawuyacin hali sakamakon hare-hare da ayyukan 'yan bindiga da suka addabi yankunansu. Mazauna ƙauyuka kamar su Magami, 'Yar Tasha da sauransu sun koma barace-barace saboda tsananin yunwa da ta addabe su. Rahotanni sun bayyana cewa yankunan Wanke, Magami, 'Yar Tasha, Ruwan Ƙunƙu da Ɗan Sadau da Ɗan Kurmi na fama da matsalar rashin tsaro wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a halin yanzu. Wasu manoma a yankin sun ce ba su da ikon yin tafiyar kilomita 1 daga garin Magami ba tare da an sace ko harbe mutum ba. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV. Sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin kanun labaran. Gwamna Dauda Lawal ya yi wasu sabbin naɗe-naɗen da za su taimaka wa gwamnatinsa. Al'ummar wasu yankuna a jihar Zamfara sun koka matuƙa kan matsalar rashin tsaro da ta addabi yankunansu. Haka ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi martani ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Idan muka dawo hutun takaitaccen lokaci, labaran za su ci gaba.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Barka da dawowa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi martani ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kan batun da ya yi na yi masa ritaya a siyasa. Ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP ya bayyana cewa lokacin ritayarsa a siyasa bai yi ba. Atiku Abubakar ya kuma musanta rahotannin da ke cewa ya taya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu murnar nasarar da ya samu a kotun zaɓe. Atiku ya bayyana hakan ne a matsayin martani ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Ya ce zai yi masa ritaya ta hanyar samar masa da tumaki da awaki domin ya yi ritaya daga siyasa. Haka kuma ya sha alwashin ci gaba da bayar da tashi gudunmawa wajen ganin dimokuraɗiyya ta samu wajen zama a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da saƙon ta'aziyyarsa ga iyalai da ɗalibai da kuma abokan fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda Allah ya yi wa rasuwa a ranar Laraba da ta gabata. Bayanin hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, inda ya bayyana rasuwar jagoran addinin a matsayin wani babban rashi ga ƙasa baki ɗaya.
Shugaban ya ce za a yi kewar Sheikh Giro Argungu matuƙa saboda jajircewarsa na rashin tsoro ga bayyana gaskiya ga shugabanni wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu ga 'yan ƙasa. Shugaban ya kuma jajanta wa iyalai da gwamnati da al'ummar jihar Kebbi da al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya bisa wannan babban rashi da aka yi, tare da addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, amin summa amin. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, amin. Duka-duka ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa Gwamna Dauda Lawal ya yi wasu sabbin naɗe-naɗe da za su taimaka wa gwamnatinsa. Al'ummar wasu yankuna a jihar Zamfara sun koka matuƙa kan matsalar rashin tsaro da ta'addabi yankunansu. Haka ma kun ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi martani ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ƙarshen labaran kenan, a madadin jami'in da ya sada ni da ku da kuma jami'in da ya tace shirin tsab a cikin faifai, ni da na fassara na karanto, Mudassir Umar Foti, ke cewa sai an jima.